To sun ci arziki a biyu a kuma Allah sa mu ci arziki su. Sun ci imani su ne, sun ci imani a halatta musu ganima. Saboda haka to sun ci arzikin wannan, to alhamdulillah.
وقيل.
Ma'ana ɗaya kenan, ga na biyu ko na uku kenan.
لولا أنه سبق في لوح المحفوظ أنها حلال لكم لأوقبتم.
Da ba don Allah ya riga ya rubuta, shi ne sabaka. Allah ya rubuta a lauhul mahfuz ba annaha halalun lakum, ya lauhul mahfuz ba wa. To Allah ya gudu wani zai tambaye shi? Ba zai tambaye shi. Amma malamai sun yi ittifaqi Allah na da alluna guda biyu. Akwai lauhul mahfuz, akwai wannan da suke kira su shi ba lauhul mahfuz ba ne. Shine wato lauhul mahwi wal isbat. Lauhul mahwi wal isbat. Shi wannan lauhul mahwi wal isbat shine ta yi Allah ya kaddara yau a moto ta bige ka, ya same ka koma menene wanda Allah ya so. Sai ka ya zama da kana karanta addu'o'i irin wanda aka rubuto daga wajen manzo Allah ko salihan bayin Allah, kana tawassuli da su yadda aka ce kar ka karanta a safe da yamma. Sai ka karanta da safe, sai ka fita da safe, sai tsatsai, sai Allah ya kautar da kai. To yanzu wannan kaucewar addu'an ne ko Allah bai kaddara ba ne? To inda Allah ya kaddara addu'a ba ya za a yi ta? To wannan irin su akwai su. Lamhul mahwi wal isbat, tunda Allah ya faɗa a Qur'ani yamhullahu ma yasha'u a ƙarsa wa yusabbit wannan, amma duk abin da ya hau kan gadon annan lauhul mahfuz, wannan an gama shi. In an rubuta a lauhul mahfuz za a buge ka yau ko za ka gamu da tsautsayi yau, ko da wani ya mare ka ne bai kamata ya mare ka ba, sai ya koda ba mari. In ya rubuta a lauhul mahfuz sai ya koda ba mari. An gane ko? Sai dai ba da sai kama karanta da kaja ku yau da safe ba da ka karanta sai ta shi yasa ba ne suna da uku ne maka. An gane ko? Ko kuma da tokarin ka zai a ciki. To irin wayannan misali. To Allah ya riga ya rubuta ai a hukuncinsa shi ya halatta mu musulmai ganima. To saboda haka wai wasu fassarar musu ne wannan fa. Eh, saboda haka malam na kawo shi ne don kar ka ce za ka ilafta, za ka ɗauka sabon manzo Allah da laifi a cikin wancan magana ne. Wato ganima da kan wato mutanen Badar da shi wanda aka kama bayan na Badar.
نعم، فهذا كله ينفي الذنب والمعصية.
Malam ya ce duk waɗannan abubuwan da muka kawo maka ya isa ka gane wannan duk ya kore wani sabon Allah da zunubi kuma.
نعم، لأن من فعل ما أهل له لم يعص.
Ba duk wanda ya abin da aka ce an ba shi damar yi, ai bai saba ma Allah ba.
نعم، قال الله تعالى.
Shi ne mutum sai ya rungume iyalin shi a gaban mutane kuma manyan mutane, ai bai kyauta ba. Amma ya saba ma Allah, ya hana ta rushe rungume ta. Kuma da aka ce rungume ta ba a ce a cikin ɗaki ko a waje ba. Ko an ce to amma dai ka sa abin da ya kamata. Kuma ka sa abin da ka taso kaga ana yi. Ko ba haka ba? Kai kaɗai ke da baka. Saboda haka ai tunda Allah dai ya hana ta ganima, to maganar cewa sun ɗiba sun yi saɓon Allah bai taso ba. Ba saɓo ba kuma zunubi.
نعم، قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya ce yawwa ga abin da na faɗa.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Ai na kusa ai Allah sai ce ku je ku ci abin ku. Ma ya ce halal haka cewa ɗiba. Allah ya to ai ya ga abu da mu Allah ke. In aka Allah ya ce ɗari to ai ya gama ɗari kenan, an gama.
نعم، وقيل بل كان صلى الله عليه وسلم قد خير في ذلك.
Malam ya ce ai an ma ba annabi zaɓi akan haka ne.
نعم، وقد روي رضي الله عنه قال:
An rawaito daga wajen Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu qala ya ce:
جاء جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر.
Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ranar Badar, ya zo ya samu ma'aiki.
فقال: خير أصحابك في الأسرى.
Allahu akbar, fil asa a mai shi a mashi an gane ne ko? Ai mala'ika Jibrilu ya za samu ce masa
نعم.
wato ka ba sahabban ka zaɓi a cikin maganar da wato ka shawarce su akan waɗanda aka kama a dagar yaƙi, ya za a yi su.
نعم، إن شاءوا القتل وإن شاءوا الفداء.
To don Allah, don Allah sallallahu alaihi wasallam, magana bai fito ba?
Ya fito.
In sha'u al-fida'a wa in sha'u al-qatl. In sha'u al-fida'a ra'ayin sayyidina Abubakar. In sha'u ra'ayin Sayyidina Umar alaihi radiyallahu anhu.
Kaga nan kowanne ya fito wannan sai da Aliyu karramallahu wajhahu